أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتداد العظيم. صلاة ترزقنا بها قاما قائما وضوءا لائقا قام النبيين والمرسلين قام عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قام لا يترك غافلا إلا ولاه ولا مشكلا إلا حله ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها. وتركنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو به علينا كل ما جئنا وأردنا. وتركنا بها همة عالية ببلدك وكرمك يا علام الغيوب يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظهما في السماوات وما في الأرض. أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا أئمة الشيخ ادري لنا بهذا المعذر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau da Allah ya so za mu tashi a cikin suratul Haqati, wato za mu tashi aya ta 44, 44, inda Allah ka ci gaba da mana bayani akan wato irin maganganun da kafirai kai zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma Alqur'ani. Allah ya ce shi Annabi kansa walau taqawwala alaina ba'da al-aqawili sallallahu alaihi wasallam, da shi kansa Annabi walau taqawwala, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya to ya kada muna, ai nabiyu ya kada alaina da ya ba da al-aqawili sashen zantuttuka wanda shi zantuttukan shi ya kago su ba mu muka gaya mai ba, kuma ya danganta su gare mu. Da an ƙara wanda ya ce a gare mu ma da na kurban abin da muka ba. To da ma annabi shi kansa ya faɗi haka, to la ka na minu. Allah ya ce la ka na da mu ya riko ladin da mu samu mun gare shi azaba azaba bil yamini, wato da ƙarfi. Al yaminu wato shi daga cikin wato mutashabbihat, shi na cikin mutashabbihat waɗanda suke shi mutanen farko suna miƙa Allahu alam zumrati, mutanen ƙarshe suna tawilinsa. Tawilin da suke shi ne suna tawilinsa cewa bi da bi da nan bil quwwati da ƙarfi wa qudrati da dama ba da hannu aka tarawih a wani ƙarfi ba. To shi yasa aka danganta yamin din da cewa da ƙarfi na Allah wal qudrati, wato da iko na Allah. Sun laqana sannan mukati alwatina jijiyar wuya, wato maratayin zuciya minu ga Annabi liyadul qalbi, wato maratayin zuciya wa huwa shi ɗan wani jijiya ne, wato muttasilin mai saduwa, wato mai saduwa da rayuwa, shi a ɗauke da rayuwa. Idan ka ƙara duk sanda ya kace mata sahibu mai shi ne mutu. To wannan jijiyar ita ce idan ba a yanke ta ba ga abin yanka bai mutuwa, duk da aka bai mutuwa sai dai an kashe shi.
Ya mutu wani akan yanka nan da aka yi mana yi da motsa ne, motsa ne. Amma in an gano cewa wannan DJ ce ba gyara ba, da suke da aure da yanka duka ba a bari su baci, to sai a je a gyara. Amma yankan da aka yi da bai mutu ba, ya mutu da yankan nan da aka yi na miƙa, shi kenan an ci motsa. Allah shi ya yi. Wa ma minkum.
فما منكم من أحد عنه حاجزين. وإنه لتذكرة للمتقين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa ma minkum min ahadin. Wa ma minkum, Allah ya ce ba wani mutum ɗaya, wato ba wani mutum, ba wani mutum minkum daga cikin ku. Huwa shi, wato ismu ma shi ne sunan ma. Allura shi ne sunan ma, don ma, wato huwa ɗin nan shi ne sunan ma. Wa min min ɗin nan da aka ce na min ahadin, za a yi sila ce don babu na diga Alƙur'ani. An zo da ita ne da takidin nauyi don ƙarfafa korewa. Wa minkum, minkum ɗin nan shi ko hali ne min ahadin din can. Wa ma minkum min ahadin, ba wani, wa alhalin ba wani daga cikin ku, ba wani mutum kenan, ba wani mutum hajizina, wato daga karewa an ga annabi, ba mu iya kare manzon Allah. In har shi na, idan manzon Allah ya faɗi wani abin da muka ce mu ce wani ba, shi ke ne ba mai kare shi gare mu ji Allah. Mani'ina, wato shi ko mani'ina nan, khabar ma, shi Allah ba ne ma, wa ma minkum min ahadin anhu hajizina, wa ma ahadun hajizina minkum anhu. Arwa, wa ma ahadun hajizina anhu minkum, ba wani wanda ke karewa minu gare shi, wato minkum daga cikin ku, idan ya yi mana wannan, idan Allah ya kira mu ya faɗa mana abin da kuke wani ba. An fahimce shi ko? To, ya ce mama waje wani ne an zo da shi dan an ce hajizina. Li'anna ahadan don hannu fi sayaqin ya zo a cikin gargada, wato ta kore magana. To don haka shi da ma'ana jam'i. Wa ma'ana da to shi da ma'ana jam'i. Wa lamiru anhu ɗin nan ko, lamirin nan na anhu, da aka ce, wa ma minkum min ahadin hajizina anhu. Yani lamiru an nabi kenan. Dan nabi shi ya koma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai la mana, abin da Allah ka nuni nan ba mai hani lana gare mu anhu, wato ga annabi, ya hasu ya wato bai azaba, idan ya killa mana ƙarya, ba mai hana mai azaba. Don haka duk abin da wani wata magana ya nuna Allah ya ƙara gaskata ne. Wai duk abin da annabi ya faɗa mana gaskiya ne. Da ba gaskiya ne ba, da ya rage da kama shi. Wa innahu shi alqur'ani la tazkiratu wa'azi ne, amma da mutum ya ga masu tsoron Allah. Allah ka sa mu cikin su. Wa inna
وإنا لنعلم أن منكم مكذبين. وإنه لحسرة على الكافرين. وإنه لحق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم.
Allah madaukakin sarki ya ce wa inna haqiqa mu la na'lamu, haqiqa mun san anna minkum mukaththibin, haqiqa minkum da akwai daga cikin ku ayyuhan nasu, ya ku mutane, akwai daga cikin ku wato mukathtibin masu karyatawa bil qur'ani, wato da alqur'ani mai girma. Wa musaddiqina, kuma mun san cikin ku akwai masu gaskatawa bil qur'ani, wato da alqur'ani mai girma. Wa innahu shi alqur'ani na ay qur'anu, shi alqur'ani la hasratu, wato innahu shi alqur'ani nan ay qur'ana alqur'ani la hasratu, wato cizon hannu ne, ma'ana tabewa ne, da na sani ne, amma an kafirina ga kafirai ba ma'ana abin da sa ce mai cizon hannu, wato in suka zo suna da an ba mu'minai ladarsu ta imani da ladarsu da suka yi ta umarnin Qur'ani, to nan sai su cizon hannu, shi ya ce malaka, wato cizon hannu ne.
Nadama ne. Ana kaga kafirai idan ra'au in sun ga siratal musaddiqina, wato ladan masu gaskata ga alqur'ani, sannan wa azabar mukabbirina, suka ga azabar masu kaita bi da alqur'ani, sai su ji ciwon hannu, sai suna cikin wadancan. Wa innahu haqiqa alqur'ani, ay qur'ani la haqqul yaqin, haqiqa tabbas gaskiya ne, tabbaci gaskiya ne, ai al-yaqinul haqq, wato yaqini ne na gaskiya. Wasabi, wato ka tsarkake, ba zai ka tsarkake bin rabbika, sunan Ubangiji da yake ya ce, wato bayan da ya ce nan za a yi tosila ce, wato wasabbi bin rabbika, ka tsarkake sunan Ubangiji, ka tsarkake Ubangijinka. Alura al'azim mai girma, subhanahu wa ta'ala ya tabbata mai.
سورة المعارج مكية وهي 44 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع. من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا. إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما.
Allah, Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah kuma da karatu da sunan Ubangiji. Ar-Rahman mai gaban jin kai, Ar-Rahim mai gaban jin kai. Suratul Ma'arij. Wannan sura ana wata suna da Suratul Ma'arij. Ma'ana wani sura matakala, wato ita ce sama. Ba ita ce matakalar mala'iku ba. To haka aka faɗi wannan sura saboda akwai wannan magana a ciki. Da na muku bayani ita kowace sura wanda aka wa suna da abu, wato ana mata suna da wani abin da aka zo da shi cikin ta, ko kalma ɗaya, ko aya ɗaya, ko abin da ya haka, ko abin da bai haka ba. To idan aka zo da shi, to sai a sa mata suna, sunan abin, a suratul Baqara, alura, ko suratul Ali Imran, ga sanan, ko suratul Kahfi. To amma kuma abin tauqiti, ma'ana sai manzo Allah ya ce ga sunan da aka ambata, sai aka yi tauqiti, sai an ya ce a sa suna kaza, sannan a tashi. Ina fata an gane. Wannan sura makiyatun, Makka ta sauka, wani ita 44 ayatan, aya 44 ce, kuma dukkan ta Makka ce, babu aya wanda ko guda ciki. Tana da kalmomi guda 226, tana da harufa guda 861. Ta kan tashi kamar haka: sa'ala sa'ilun bi azabin waqi'in lil kafirin. Ma'ana wato wannan sura dalilin saukar da wannan shi da akwai wani kahiri babban maƙiyin manzon Allah, ana ce da shi na Narun Haris, shi na daga cikin maƙiya, ko shi na daga cikin masu manzon Allah hito na hito. To shi da wata rana shi labari ya tabbata ko wani kawai an ce ga wanda magana riwaya ta Abbas ne, magana ta Abbas, amma wata riwaya an ce Haris ibn Ru'man ne, ba wancan wato ba, Haris ibn Ru'man, wani kawai an ce shi ne. Wato a dalilin wannan wata rana labari ya zo, aka zo aka ce mishi wai ga manzon Allah can ya ce ya Aliyu, man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu.
Ya ce haka, ya kun ji abin shi kuma shi bayan ya faɗi an bi shi. Sannan kuma kun ji wasu sabon magana da to shi ko Aliyu ma aiko musu tare na. To shi ne sai ce bari mu. Sai to ce shi can baki ne Muhammad ya wannan magana sallallahu alaihi wasallam. Haka sai ce to zai iske shi. Shi na ya kawo ya iske manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya hau taguwa ya taho a guje. Shi na tahowa sai durkusar taguwa dai ga wani rahi nan Makka ana ce mai Wadi Aqab. Sai durkusar taguwa dai wurin nan, sai ya tattako ya zo ya iske manzon Allah. Ya ce mai, ya Muhammad, amartana, ka hore mu, ka ce mu ce Allah ilaha illallah, ba abin bauta da cikin da mun ce. Ka hore mu cewa mu shaida wa annaka rasulullahi, mun shaida. Ka wani baka fana muka, mun karɓa maka, mun shaida. To kuma ka kuma ce mun mu je mu yaƙi, mun karɓa maka. Ka ce mun mu azumin watan Ramadana, mun karɓa maka a cikin kowace shekara, kuma duk mun karɓa ma yawa. Sannan to yanzu kuma duk bai ishe ka ba, sai ka yi ta mu ɗan uwanka shi ko. To ina tambaya shi, shi ɗan uwanka naka shi ma an aiko shi ne tare da kai? To ka ba da bayani. Shin wanda abu naka ne halal ba na Allah ba ne? Wannan magana da ya yi, manzo Allah ya ce mai, na rantse da Ubangiji nan da a ba abin bauta da cikin ta sai shi. Wannan magana da faɗi daga Allah ne. Duk wanda yake maula Ali maula. Wannan magana da Allah ne. Shi na faɗi haka sai wannan shari'i wato sai ya juya. Bin Umar sai ya juya. Kina juyawa sai ya ce wai to dan haka ne, Allahumma in kana hadha huwa al-haqq fa amtir alaina hijaratan min sijil min as-sama'i aw itina bi adhabin alim. Sai juya ɗaya ya kama hanya. Kamar yadda a cikin suratul Anfal. Sai ya juya ya kama hanya. To shi na kama hanyar ga wanda wanda magana da shi. Wato bai kai wurin taguwa ɗaya ba, wanda da ya durkusa, bai kai wurin da ya kama ta ya hau ba, sai da Allah madaukakin sarki ya jefe shi da duwatsu daga Allah, nan wanda ya faɗi ya mutu. Kaga ya maka ya samu kunya addu'a, Allah ya kama shi. Da ya ce Allah, in dai wanda abu ka faɗi gaskiya na, Allah ina son ka sa ni ma in yadda kuma ka yadda ni. Da ya dace, da bai kai ka wasu da ya zama da Allah. To sai ya lalata raka. To shi sai a ci Allah ya saukar da wannan aya cewa sa'ala sa'ilun, wato mai addu'a, wato da'in da ada'in, mai addu'a ya yi addu'a, wato bi azabin, wato ba'i ɗin nan tana da ma'ana am lil ma'ana, tana da ma'ana am lil ma'ana, wato bi azabin daga azaba, wani mai kuwa ya kira azaba mai kuwa wanda ta akuwa da kafirai kafirai, laysa lahu dafi'un, dafi'un mai tunkuɗewa ga wannan azaba, laysa mai zama lahu gare shi. Nan ma da ya ce huwa shine an-Nadr bin al-Haris, kamar da ya ce wannan shine ya rawa dan Abbas. Amma wata riwaya an ce an-Nadr bin Malik, Malik bin Malik bin Amr. Ga wata riwaya, ga wata riwaya sai ƙara sai ya ce, Allahumma ya Allah, in kana hada, idan wannan magana da annabi ya faɗi ko wannan alƙur'ani ya zama haka gaskiya ne, har zuwa ƙarshen aya, wa amtir alaina min sama'i hijaratan min sama'i aw itina bi azabin alim. Shi na faɗi wannan magana sai man sai juya ya guji ya kama hanya. Wa yawa annabi raddi, bai kai wurin taguwa sai da Allah ya saukar da azaba ta alƙali. Sai da ya saukar da azaba. Min Allah, daga Allah, muttasil mai saduwa, wake mai akuwa, muttasil mai saduwa ko wake da wake da can. Shi ibn Arif da shi zai Zil ma'ariji, wato mahalicin, wato matakala, matakalar mala'iku shine Allah. Wajen samawati, wato ma'ana wanda ya halicci sammai. Haka ne ma'ana bil ma'ariji min Allah bil ma'ariji, wato daga Allah bil ma'ariji, mahaliccin sammai, mahaliccin sammai shi aka ce bil ma'ariji, wato bil ma'ariji ma'abucin matakala. Masailin nan masailin mala'ikatu, matakan mala'iku. Wajen sama ma'ana auren wasu ba duk mala'iku sama suke, sai wata waƙa ta abu a aiko wanda za su kula, a aiko ma'aikata, sai dai an ɗauko ma'aikata masu hukun mutane, masu hukun ayyukan mutane, ko masu kula da mutane, ko ma in wani wata waƙa ta abu a aiko su manya manya wanda ba su zuwa su sai wata waƙa ta abu, kamar za a aiko wani manzo kaza, ko za a saukar ma wasu azaba, ko za a saukar da wani arziki irin ruwan sama ko wani abu, to sannan ne mala'iku za su. Amma in ba haka ba duk sama suke, eh, duk sama suke. Ko kuma in za a yi wani aikin alheri kamar yanzu irin nan, in ba an gaya ba mala'iku na nan cikin ba su kawai iyaka, ba san iyaka su suna nan dubbai dubbai suna su ma abin da aka yi aka ji suna ji suna saurare, kuma suna neman muna gafara ga Allah, kuma ba su tashi sai mun tashi. In sun tashi su koma wurin Allah, Allah ya tambaye su ya kuka iske bayan ne? Mun iske su suna karanta littafin ana faɗa wa mutane ma'ana suna ji. Allah zai ce musu to ku shaida na gafarta musu, ku shaida na gafarta musu. Saboda haka shi yasa harkar tafsirin alƙur'ani take da wahala. Wannan tafsirin fa littafin Allah ne, wa ya saukar ma? Annabi Muhammadu. To annabi shi ya shi ga wani ma'anar alƙur'ani. Don haka duk wanda ya ɗauka alƙur'ani ya taɓa yana karantawa, shi sani shi wakilin manzon Allah ne, wakili ne na manzon Allah. Saboda haka shi shiga taitayinsa, duk abin da zai faɗi kashi ba da ra'ayi don kin wani ko don son wani. Idan ya yi haka nan to ya shiga ya ɗaga daga wakilcin annabi. Ka ko ji da Allah ya ce ma annabi wala taqawwala ana ba'da al-aqawi la akalna minhum bil wajhi bil yamin. To ashe akwai azaba, Allah ya kiyaye. Saboda haka Musa matsayin mu da wannan abin da muke yi. Tare da mala'ikatu, wanda suke mala'iku suna takawa bi ta'i ta'arudu wal ya'i ardu mala'ikatu, mala'iku na takawa war ruhu da Jibrilu yan ainihin irabi don adawul amina ko adawul minana kasu na adal ko ga ƙa'idar masu almiya balaga adawul kasu alal ami. Duk da ya ce mala'iku ai Jibrilu na cikin ko, to sai an ce wa ruhu minhu wa ruhu ilayhi. To kaga ga mala'iku ga ruhu. To ya ɗauki ruhu kamar da malamai fasara, mai yawan malamai duk haka suka yi fasara wa ruhu ne su Jibrilu. Wasu ko sun ce ruhu ɗin nan wani abin halitta na da Allah ya halitta, tun da ya halicce shi, ya halicce shi da kai dubu. Tun da aka halitta wanda suke cikin halittun Allah ba halitta ta yi mashi ta halitta da kai dubu, ko da kai shi na da huska dubu, ko wace huska tana da baki dubu, ko da baki shi na da harshe dubu, ko da harshe shi na magana da yare dubu daban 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 daban. Wannan ruhu din Allah zai saukar da shi a cikin daren Lailatul Qadr, da bakin rana ta faɗi zai sauka. Duk waɗanda taro da halussan da bakunan da huskokin suna ta yin addu'a da istighfari ga waɗanda suka raya daren Lailatul Qadr. Duk wanda Allah ya sa ya dace ya dace, saboda haka lokaci ya kusa, dama shi azumi ka kaɗewa da ni, kada mu ja baya. Allah ya muna arzikin samun dacewa da daren Lailatul Qadr. Wa ruhu ilayhi, da kuma Jibrilu, wato ilayhi zuwa gare shi, ma'ana ila mahabadin amrihi, zuwa ga masauka al'amarinsa, min sama'i daga sama. Kowane kaga an ce ila mahabadin amrihi, ina masu ganin annabi sallallahu alaihi wasallam, ku ba ila mahabadin amrihi, bai kai can ba, ko kuma ne ai bai kai can ba, wa shi nan ila mahabadin amrihi a aikin da za a mai duba fa inda zai same shi, tunda ya Shiga ba shi wuce. Amma manzo Allah shi da ya tashi sai da ya wuce ba faɗa mu ya tsaya ya kai can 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 inda ha jannatul ma'wa wa kana qabu qausain aw adna wa fa ila abdihi ma awa. Manzo Allah sai da kai can sallallahu alaihi wasallam. Amma Jibrilu yana tsayawa ila ma faɗa mu iya nan aure tsayinsa balle sauran mala'iku. Fi yawmin, a cikin wani yini, wato muta'alliqun bi ma'zumin, ai wannan abin ya kawo shi na kawai azab, wannan azabar yana aukuwa bihin gare su, wato fi yawmin kiyama, a cikin ranar alkiyama, yana da ya zan kana miqdaru 50 alfasana, wanda shi ne miqdaru, wato tsawon wannan lokacin gwargwadon ne tsawon ne 50 alfasanatin, kamar misalin gwargwadon shekara 50,000 bisa nati bin da ga dangantawa, amma ilal kufa zuwa kafirai lima ya kafirin, don abin da kafiri ka haɗuwa da shi min shira'i na zance zance. Wa amma mu'min, amma mu'mini shi kan fa yakunu alaihi, yin nan na zama wa gare shi a kafa an yi sauƙi min salatin makatubatin, da sallah a rubutawa, ma'ana sallah ta farilla ke ko a ɗauki gajera a cikin sallar subahi raka'a biyu da ya ɗau ya ɗau. Ga wani launi abin da aka ɗauka raka'a ta yi fajiri, kuma wanda ta yi gajera irin wannan da Aisha ta ce wani lokaci idan manzo Allah sai raka'a ta yi fajiri tana ganin a bai karanta komi ba, alama ta nuna bai sa sura ba, wata a kai ta nan da kuma to kamar irin haka nan kai ka kare sallar ta raka'a biyu, to kamar irin haka nan zai zama gari wannan ya yi yawa, ya ma yawa sosai, kamar yadda zo a cikin hadisin manzo Allah. Amma wannan da aka waye zaɓi don da ma mutane kashi kashi na, akwai wanda aka waye, akwai wanda ba a waye zaɓi. Labari ne ɗan gari kamar isu abu da na kama hadisi shekarar jiya na manzo Allah sallallahu alaihi wanda annabi ya ce wa mutane wanda aka fara wa hisabi ranar alkiyama ya tada jama'a na duk duniya bayan annabawa da su ka ba a hisabi, manzanni, duk dai waɗanda aka wa hisabi, wanda aka fara da shi sai na wurin kaɗan shi aka fara hisabi. Jama'a sai suka da suka ce to ya kula ina Abubakar, wai ba fara da shi ba, a ya ce shi sai na mala'iku suka yi su muke su muke shi ta ga shi bai koga ta ba. To su ko waɗanda na ganin hisabi za su samu hisabi su mai sauƙi, wato kamar kitawa gida an ƙare a wuce. Wani zai zan kamar minti 10, wani zai zan kamar minti 50, wani zai zan kamar awa guda, wani kamar awa 2, wani rabin yini, nisfin nahari. Cikin waɗanda aka ɗan dama dama, wani rabin yini na duniya ba ba na lahira ba, na duniya ba na lahira ba, wani rabin yini, wani yini guda na duniya, wani kamar tsawon shekara guda na duniya, wani kamar tsawon shekara 50 na duniya, wani kamar tsawon shekara 50,000 na duniya, kamar masu ɗan yini guda kenan, yini guda nan kamar shekara 50,000 na duniya. Wani haka ya gani zan wanda ɗan yini guda, yini guda ya samu yini guda, shi ya dole da shekaru na lahira. Wa inna yawma inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uduna. To amma wancan saboda tsananta wahala za a sanya mai wato yawan shekara 50,000. Dama kun san na ba ku bayani akan ayyamun rabbi, duka abubuwa haka suke. Duk abin da Allah ya ga dama sai ya sanya maka kai da ka gana haka, amma wani bai gana haka, sai ka yi shekara 5, wani shiga kayan minti 10. Na ba ku misali mutumin nan masakin da ba marinin nan daga cewa iko ba ba kawo na ba ku bayan shekara 3 ya je gida har ya je aure, har ya yi ɗa, Allah ya masa mace ya yi ɗa. Bayan ya yi ɗa sannan ya komo namiji ya dawo gida. Ko da ya dawo kuma shina cikin gidan wanka da zuwa ga bai gudana, kuma ya fito da wurin wanka, ba ta ce bai taɓa saurin zuwa wurin wanka irin ranar ba, bai taɓa saurin zuwa wanka irin ranar ba, kuma ya fito da ɗa. Ta ce na ka samu Sarki da ce mai wanda iko sai Allah, sai ce iko ba kan. To ran nan sai ce mai sarki ta kowa na gaisuwa a gaza, shi ya zo ba da yake sarki ce a wannan iko sai Allah, ya ce iko sai Allah da kai. Sarki ya ce to akwai wani mai ya ce akwai da kai. To shi na aka yi na ba ku wayar da ke ƙarfi. To haka haka an yi ga daurin Allah. Ta ga mata ta ce bai taba zuwa na farko da ya makara ya shiga shi yau kai jama'a, sannan ya shiga yau kai jama'a, ga mata ta ce bai taba zuwa dawa da wurin wankan jama'a ba, amma shi ga shi daga wurin wanka ya san ya kada ƙasa ya yarda ba gida ne ba, kuma ya ga cewa shi ya sa abin da ba ya koma mace, ya ce har ya aure, har ya haihu, har ya yaye, har ɗaya ya fara girma. Sannan kuma Allah ya da iko dai ya sa kuma ya samu ɗan wancan dulube ya koma mace ina mai kuma wani ciki, amma bai dawo da ɗa, amma bai dawo da ɗa. Eh, kuma ya dawo da, kuma ya dawo ko da ya faɗi ya koma wannan ya fi fita miƙa ko da ya gani daga cikin watan da ya ƙara wanka, ya sa tuwahi ne na wanka ɗai sai ya fito, amma ba da ɗa. Mata sai ta ce ma wani baka taɓa saurin fitowa da wanka irin ba. Sai ya gani ayyamu rabbi, ayyamu rabbi. Shi na ma nace ɗan an dangana shi ga kayarai, amma shi mumini gare shi wani wato iyakar tsawon daɗewa ta yi, kamar misali sallah wata aka walilla yusalli ya da sallar ta fi duniya da duniya, kama ta da hadisi, kamar yadda ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasbir, Allah ya ce ma annabi kai haƙuri. Kaga wannan cewa annabi da shi haƙuri akan ta'addancin da kafirai kai mishi da tsoron taswa da istihza'i da shi da mu'minai. Allah ya ce ma annabi dai har yanzu fasbir, kai haƙuri. Kaula an yi Umar wannan kamin a wurin shi na bil misali da ya Allah ce ma annabi fasbir, kai haƙuri saboda jamila, haƙuri mai kyau. A haƙuri da suke ai haƙuri da yake la ta tsaba kuraki bi a cikin sa. Kai haƙuri, kakka saraki, kakka yanke, ka ƙara, ka ƙara, ka ƙara, kakka ce ka gani. Wani yawa duk sanda mutum Allah ya jarabe da haƙuri, sanda bai ka ga wasu kila buƙata ce ta kusan biya. Saboda ka duk abin da ka ga ya zo gare ka, kai koyi da abin kai haƙuri, kamar da abin da Allah, kaga aikin Allah, kaga aikin Allah. Innahu haqiqa su waɗannan kafiran ya rauna suna ganin azaba Allah, ai azaba suna ganin azaba ba'idan, wato manisanci, ma'ana wato ba mai kowa ma suna ganin ba wani koyar azaba wanda zai mutu ya mutu wani azaba gaiba ake ba mai kowa ba. Kai muku wani nan muna ganin azaban nan ƙariban kusa, ma'ana muna ganin sa wani mai kowa la mahala ta babu gare ya Allah. Yawa wani rana ce yawma takunu sama'u ka gani a kina kuwa yawma takunu sama'u, ranar da sama ta kasancewa muta'alliqun ma fi ai wato yawma taqaw ya qaw sama'u, ranar da sama ta kasancewa kalmuhli kamar da kake gaci, wato kazai bilati, wato kamar da kake azurfa da aka rage azurfa, wato ruwan nan nata ka zo da in muka tafi abu soyewa ya kai da sun tafi abu da kai sananana ya ƙone ya dira. To haka nan nan haka nan sama komawa wata kunan jibalu su kuma duwatsu na komawa, ma'ana tana yin jajajur sama ta yi jajajur saboda mala'iku da a ciki da zabura wurin sauka daga nesa, duk inda mala'iki da sauka sai ya tashi tashi yau gare ke sai ke ce mala'iki shi sauko, shi ko wannan ƙwallon da zai tashi shi na bilbiliya sai kuwa da kasan an buge ta a tana tashi sai su yi jajur ya jajur kamar an narke azurfa. Wata kuma libalu su ko duwatsu suna kasancewa kalmoli kalili kai, wato kamar suri shi ne kaga da nace kasuri kamar kaɗa kirki fata da sauƙi wanda ya rani da tashi haka don ga iska. Wala yas'alu hamimun hamima rannan Allah ya ce rannan wala yas'alu hamimun hamima, hamimun wani makusanci, wala yas'alu ba shi tambayar hamimun wani masoyi, qaribin makusaci ba shi tambayar qariba kuma makusacinsa. Ko ya tambaye shi abu Bai ko bai ba bai da kana bai ko bai ko da mai lisigan kulli, wato don shagaltu kowane bi hali da halinsa rannan yubassarunahum.
يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى.
Allah ya ce yubassarunahum, rannan wato su waɗancan wato makusatan na juna, ko ɗan uwa ne, ko aboki ne, ko wani makusaci ne, ko ɗan ƙabila ne, duka su ake yi wannan. To ran nan wato yubassarunahum, wato suna ganin ana gwada musu misali wai yusuf wato haram su waɗannan wato makusatan wato ba'alu sashen su yusuf na ganin ba da sashi wata arabu suna sanin juna kuma da gani na ga ka sani ya san shi ya san shi ya san shi ya san ta, amma duk da haka wato wala ta kallon ba su magana juna, kowa abin da ya dame shi ya damu. An lura kowa ya abin da ya dame shi ya damu. Wannan raga ba karama ba ba yau ba ta san kullu muryatin amma Allah wata na kullu za ta mai hamla wata na su sukara wa ma hum sukara walakin azab Allah shadid. Wannan shi ne ba wannan wani shi ne saboda kana ganin dan uwanka kina ganin ka ka san shi ya san ka, amma kowane kuka kai da shi nafsi nafsi dan nan kowane kuka kai da shi nafsi nafsi. Abubuwan da sun wa da zuwa ko yanzu ana kallo abubuwan da duk da aka wara mu da da ga kuma an fara kallo mu da su kaɗan kaɗan. Sai a ga wasu ɗan da maƙiya sun sai da gari, duk mutanen gari an gargaɗa su ana kashi suna gudu mutum su bar ɗanai da uwa tai da mata tai da ƴan uwa ne shi ba kowa babu ma da kowa ta da shi wai ba ko kiyama na ba. Wanda akwai za ku wada shi kuna da kafin to bare inda ba ka yi wada. To wannan duk ya alamomi da kusan rashin kiyama da aka dan nuna. Allah shi ya yi wani jumla, wannan jumla ta yi masa ruwan mata ya ce musu ana jumla ta abin sabuntawa. Rannan yau da mujrim, rannan mai laifi shi ne kafiri yana guri yani alkafira wato kafiri shi na gurin nan nan lauyotabi wato lauyotabi da ma'ana an lauyotabi shi na gurin an yi tafiya shi wasa min azabi yau izin ko min azabi yau izin. An lura min azabi yau izin daga azabar yinin nan ko min azabi yau izin duk wanda ka ɗauka ne shi ne da ƙasar da ni min azabi yau izin na farko kenan in ka yi mai lirabi don an riga an san azabu wala yau wala ne wanda an riga an kare ta dawo. An lura sai mai na biyu kuma ta ya koko da wata ta in an Kawo shi na buƙatar bayani. Don abin da kaga ya kawo ga wani da dama ta farko ga yake shi na bayani ga ba ga kalmomi na nahu na albiya ne ka ɗauka, ko irin tasirihi ko irin nahu ko irin badi'i ko bayani. To waɗannan in ya zo da su, to zai in ka ga ya zo da wata ma'ana, to ma'ana tana buƙatar bayani. In ba bayani za a rikice ga Qur'ani, don da kaji an ce ma yau mai izin ko yau izin, to in babu bayani sai ka rikice in ba ka san bambancin su ba. Bibani ran nan, wato mutum na burin shi hasa Samiri, amma saboda wato shi wata azaba bibani da yayansa in ana yadda wa sahibatihi, ba su ne ba, har da matarsa ya miƙa zaune matarsa wa kihi in ana yi zai kara da ɗan uwansa, kai ba shi ba, ko wasu yaki ki kara da gaba ɗai kabilarsa ko kuma danginsa. Wasilar ku ana ce mata kabila ko kuma dangin mutum, duk dai shi da kabila. Ashiratu danginsa da faslihi, don rabewarsu da nagari wannan allati kabilar nan muhimmi nan da ta taro shi, ma'ana da ta taro shi, wato wani kabila ɗaya ta allura da shi ne kabila ɗaya ta sannan kuma da ta taro shi wa mabelali kai in ma har Allah na yarda shi ya ɗauki zai ba da wa mabelali duk wanda a cikin ƙasa da miyan baki ne ta ji ba wakati to wanda yarda ina ko ina kuɗi na ina kuɗin da wanda na cikin ƙasa ina suke, ina ka iyawa su mai bi. Sannan Allah madaukakin sarki wato fitar da shi, wato ma'ana a karɓar sansa ko su mai bi shi wancan abin da zai ba su wani shi kan da shi mai zalika ibtilahu wanda nan kafansa wato fitar da shi akan aka yi na ala yau ta jini can kalla Allah ce a'a rashin kwacewa na lima ya wato ga abin yahudansa inna ha ai naru wuta na za, wato sunan da kenan wutar na za ce. A sani ita wuta, wannan wuta na za ce, ka sani na za ce. Wannan na za suna ne da jahannama, da jahannama wani suna ne nata, an ambace ta haka nan, an ce mata laza li'anna domin ita wato ta talaza tana huruwa, tana huruwa, ta talahab tana huruwa, tana toroko. Mala'iku na janta, tana jan su, mala'iku tana janta, tana jan su, su ja ta sun ja, sun ja, sun ja, sun ja. Idan ta yi kahirai ta ja su fiye da mili guda, suna biye da kan su yi mata, da kan su yi mata, da kan su yi mata. Tana kuruwa ana kufa da kahirai, ka gani in ta fi kahirai tana kuruwa sai ta ja su, tana so ta tai turba ta ta taure su, sai su riƙe ta nan. Da ma ta wutar lahira tana bi tana gani, tana bi tana gani, tana fakuwa, tana sakuwa. Yanzu ta koyi mala'iku suka ja, suka ja, tana da sarƙa, tana da mala'iki 70,000 da kula da ta. Kowane mala'iki shi na riƙe da wata sarƙa. Waɗannan sarƙoƙi in ta ja gaba ɗai, ta ja suka ja, wani ta kwanci ba ta yi wata irin guggunga ta ja wani lokaci sai duk sarƙoƙin nan sun kaɗi, sai ta sheƙa ta ƙasar ma mutane. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi shi zo shi mata tsawa, sai ta tsaya, sai mala'iku su koma kama ta sallallahu alaihi wasallam. Sai dan gata Allah, sai dan gata Allah shi ɗan da mata tsawa sai ta tsaya. Nan kuma har ranar kiyama ma Allah na ba mu zuwa Allah wakilci. Saboda haka a girman manzo Allah, a yi taimakon salatinsa, a yi taimakon salatinsa. Allah ya ce haramu inna hakaza, wato nazatu wanda mai kwashewa lishawa gaba ɗaya in ta taho wannan wata mututu za ta kwashe wanda kasan an zuba ma ina na ta je mai abin da a kasa an nake da ci an zuba ma biyu ne ba ya ko za ka wata nan kai sai ta kwashe kwata ta gaba ne ya ko shawatu taro shawatu ba wai jindura su ta da wata kai ta da umarar bara wutar da tana kira.
تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى. إن الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين.
Allah madaukakin sarki ya ce ita wannan wutar wato ta dawo mana bara tana kiran wanda ya ba da bai ga wani imani wata wanda ya juya duk da ya da imani ga wani imani da aka kula da cewa ilayya ilayya abin da ke ilayya ilayya duk wanda ya ki imani ya ki biya ga manzon Allah wuta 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 kaza tana da cewa ilayya ilayya nan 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 wato jira ɗaya ne an lura jira ɗaya ne wanda ma ya tara dukiya wanda ma da ya tara dukiya ba a wato ya ɗaure bakin jikinsa ya riƙe bakin jika kan ya ɗaure ma'ana wai bai yamma kuwa shi ne a saka wai riƙe dukiyar nan fi wa ahli cikin jikinsa wannan yu'addi ba shi ba da bai ba da haƙƙin lahi wato haƙƙin Allah ba bai da dukiyar nan bai ba da zakka haƙƙin Allah ma ba bare ma ta kauri ya riƙe ya hana ai da tun da aka saukar da ayata Aisha ba taɓa ɗaure da kuɗi ta ba. Aka ce ni Aisha ta ce ina ina ta ce jika ta ba da koma ɗaure ta ta yau ba da koma ɗaure ta saboda ta rabu wannan mara wata wannan wanda ba fawa ta lura to ba da komawa. Allah ya ce inna insana hakika mutum wato kula an halice shi haluwa wato mai yawan mai tsoro ko mai kwaɗayi ko mai raki. An lura tsoro tsoron dukiya ta gane kwaɗayi kwaɗan komi da naki. An lura wato rowa kuma ya samu bai ba kuwa halin wai alhalin wato halin hali ne mukaddartun abin kaddata wasu tafsiru bayaninsa bayanin haluwa ga shi nan idan masa rusharu duk sanda wani sharri ya same shi da zuwa shi nan yana yau rai wa kada masu sharri lokacin sharri sai ya manta ba da Allah bai ɗaukar kaddara cewa Allah ya kawo mai wani ka halaka ni kana so ka bai da talaka. Misali kila ya ce direba ne ya haɗa mota, eh ɗan mota guda ke yana da mota ta hanyar to direba ya zo ya haɗa ni bai ko ni bi so direba ba kai ya so kai ka kaza ni to ba ka yi kaza sai shi da gida abin nan wani ka ta bi wannan mota ta kaza ta mai na ta mai ya mungule mota ta ƙone an lura da zuwa wanda masu kano idan kuma alhairi ya shahe shi manoma idan kina mai hana ka Allah lokacin da samu alhairi misali lokacin da aka juyo harka ta tashi mai ya tashi ke yana da mai fiye da lita miliyan 10 ina lita ba ta wuce dubu ɗari da naira 300 ba ta koma dubu dubu to bai sai shi 300 dubu dubu nan da ya zuwa kuma kowa bai ba kowa bai wada ba kowa jiri ba ya kai magana ce Allah bai kawo kawa ne Allah bai kawo kawa ne wakata basir ne kai lokacin samun shawa a rai ai al'amara ana da dukiya la ilahi sai zan shi na mai hanawa ga haƙƙin Allah mun ga dukiyar nan in Allah ce ila musallina sai masalla da masalla da gaskiya Allah ka za mu cikin ai al-mu'minina Allah ne sai mu'minai alladina mu'minan da suke ba eh to sai da aka shi ila musalli yanzu wasu wasu to abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada.
Amin.
Abin da muka kuskure kuma Allah shi ya yi muna.
Amin.
Allah shi gafarta muna.
Amin.
Ya gafarta mu uwayen mu.
Amin.
Eh da kuma sai wata kai mai gyara ba masu gyara hili. Allah ya biya bukatunta duk abin da ake kan buƙata Allah ya biya mata kanta abin da ta zo gare shi Allah ya mata. Amin. Don Muhammadu Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah muna roƙonka ka gafarta mana Ka gafarta mu uwayenmu.
Amin.
Ka gafarta mu malamanmu. Ka gafarta mu dukkan musulmi.
Amin.
Allah, muna roƙonka abin da muka daidai Allah ka ba mu lada.
Amin.
Abin da muka kura Allah ka yaye mana.
Amin.
Allah, wannan wata mai alfarma, Allah duk abin da aka samu na alheri cikin Allah ka samu samu. Duk abin da kake tsoro na sharri cikin Allah ka nisa da mu gare.
Amin.
Allah ka dada mu.
Amin.
Allah ka dada mu. Allah ka kyauta mu.
Amin.
Allah ka gafarta mu dukkan zunuban mu.
Amin.
Allah ka karɓi dukkan ayyukan mu.
Amin.
Don kuma manzon Allah.
Sallallahu
Allah muna roƙon mu duka da muka taso taron nan da Allah ka dawo ƙara mu ƙara salati.
Amin.
Allah ka fara mana kowa junan mu barka.
Amin.
Waɗannan tsoron da muka karanta a cikin suratul Ma'arij dukkan mu Allah ka kuɗa mu gari.
Amin.
Allah ka sa sai dai wanda muka ji labarin da za su zan labari.
Amin.
Har kiyama kada Allah ya gwada mu da waɗannan matsaloli.
Amin.
Allah ya bar arzikin shiga aljanna.
Amin.
Babu hisabi, babu hukuma.
Amin.
Da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna roƙonka wannan kasa ta mu Allah ka ba mu zama lafiya.
Amin.
Da dole mu su a cikin wannan kasa ta mu Allah ka bar magani su.
Amin.
Waɗannan shugabanni da ka ba mu kuma Allah ka ba mu zama lafiya.
Amin.
Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su.
Amin.
Masu lafiya su Allah ka ƙara musu lafiya.
Amin.
Waɗanda ba su da lafiya kuma Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Muna roƙonka Allah madaukakin sarki, waɗanda ka faɗa mu faɗa da wasu da ƴan uwan mu a kan kai. Ubangiji Allah ka bar magani su.
Amin.
Allah ka kawo mana ƙarshen su.
Amin.
Allah ka kunyata su.
Amin.
Allah ka kunyata su.
Amin.
Duk masu son su zo su mamaye Najeriya su mai shemu bayi, Ubangiji Allah muna roƙon Allah ka kasanta su.
Amin.
Allah ka kunyata su kama.
Amin.
Allah ka bar maganin su.
Amin.
Dan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙon ka wannan jiha ta mu Allah ka ƙara ba mu zama lafiya.
Amin.
Fitintunu da musu a ciki Allah ka bar maganin ta. Waɗannan shugabanni da ka ba mu cikin ta, Ubangiji Allah ka ba mu zama lafiya. Allah muna roƙon ka Allah kada ka bar su da dabara. Allah ka taimaka musu.
Amin.
Allah ka kama musu.
Amin.
Allah ka kama musu.
Amin.
Allah amanar da ka dora musu Allah ka yi musu arzikin sauke su.
Amin.
Allah ka tsare su da duk abin da suka tsoro.
Amin.
Ka ba su duk abin da suka so.
Amin.
Allah muna roƙon ka ka musu arzikin garin ƙarshen mulkin da za su lafiya.
Amin.
Manzon Allah. Allah ka ba su lafiya cikakka ta kula da amanonin da ka dora musu don alfarman manzon Allah.
Sallallahu.
Ya Allah muna roƙonka ya yi musu sauran ya yi musu Allah ka shirya musu.
Amin.
Allah ka shirya musu.
Amin.
Allah ka shirya musu.
Amin.
Masu neman ilimi cikin su na addini da na zamani Allah ka ba su.
Amin.
Allah ka ba su lafiya, ka ba su cikakken basira, ka ba su ilimi albarka, ka ba su dauriya, ka ba su lafiya ga cikin ilimi.
Amin.
Ba kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda suka shiga Allah ka ba su nasara.
Amin.
Kada Allah ka kunya da kada kunya da Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah muna roƙon ka tsare mu imanin su ma ka tsare mu tunan.
Amin. Amin.
Ya kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah muna roƙon ka ƴan uwan mu da ba su da lafiya, waɗanda a gida da waɗanda a asibiti, musamman ciyaman mu da masallacin ka Alhaji ko da matarsa, wani Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Ko kuma da Allah ya Allah ka ƙara mana.
Amin.
Allah taron da namu naure ka da muka taru dukkan mu Allah mun zo don mu saurare tahinka a faɗi mu ji abin da malamai suka wasara don mu yi aiki da shi. Allah ka sa mu aiki da mu abin da muka karanta. Ubangiji Allah muna da bukatoci, mun kawo mu yau roƙon mu ne, Ubangiji Allah ka biya mu bukatun mu. Dukkan mu Allah kowa ka san buƙata ce, Allah ka biya mu bukatun mu duka.
Amin.
Bukatun mu na alheri Allah ka biya mu daga bani.
Amin.
Da sharri Allah ka kiwa ƙarshe Allah ka biya mu. Don kuma manzon Allah musamman wannan shugaba namu kullum yana tare da mu, duk sanda fara karatu da shi aka yi kare. Ubangiji Allah ka biya mu bukatunsa.
Amin.
Allah ka tsare shi.
Amin.
Allah ka tsare shi.
Amin.
Masu yi mai zagon kasa duk inda suke Allah ka kule ta.
Amin.
Makiya ne Allah ka yi maganin su.
Amin.
Allah muna roƙonka masu mabi baya da kowane irin sharri Allah ka yi maganin su.
Amin.
Allah ka bai sharri na gare su.
Amin.
Don kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ka taimake shi.
Amin.
Ka kama hannuwansa. Allah ka mai abin da zai amfane sa ya amfani jiha da jama'a. Don kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin.
Allah muna roƙonka kada ka bar shi da ibadarsa.
Amin.
Allah ka kama masa.
Amin.
Allah ka ba masa asiri.
Amin.
Ka tsare shi. Don kuma manzo Allah. Duk masu mai gani gani Allah ka yi maganin su.
Amin.
Don kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙonka wannan aiki na alheri. Waɗanda suka kawo mana taimako, waɗanda suka taimake mu cikin sa, Allah ka kore yana amali, waɗanda suka kawo rawa ta abinci, da waɗanda suka kawo kuɗi, da waɗanda suka ɗauka mana gidajen talabijin da rediyo. Allah muna roƙonka dukkan su, Allah ka biya bukatun.
Amin.
Allah ka biya bukatun.
Amin.
Allah ka biya bukatun.
Amin.
Allah ka tsare su.
Amin.
Allah ka musu maganin abin da ba su za ka musu magani.
Amin.
Allah duk inda suka fuskanta Allah ka musu arzikin zuwa lafiya.
Amin.
Duk inda suka dawo Allah ka musu arzikin dawo lafiya.
Amin.
Duk abin da suka sa gaba na al'amarin su Allah ka ba su nasara cikin sa.
Amin.
Duk abin da suka linka ya suna so Allah ka musu arzikin samu.
Amin.
Don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah muna roƙonka ka biya bukatun mu zahiran wa batinan. Ka biya.
Biya bukatun ƴan uwanmu, ka biya bukatun masoyanmu, bayan ka masu roƙon musu addu'a duk inda suke. Allah, muna roƙon ka biya bukatun mu namu, musamman ɗalibanmu masu neman ilimin Alƙur'ani da na addini da na gaba da Ubangiji Allah ka buɗa musu. Allah ka buɗa musu. Allah ka ba su yadda ake suka so don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna roƙon ka yi haka don albarka Alƙur'ani, don girman da suka da Alƙur'ani, don girman da suka saka Alƙur'ani, don girman Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi Allah, salatan da'imatan bi dawami الله, wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
صلوا على النبي الكريم.
صلى الله عليه وسلم.
يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي عذاب الآخرة. لا حول ولا قوة إلا بالله. Ya Allah, muna roƙonka shehi, Allah ka ƙara maka lafiya. Allah shi ƙara maka ilimi.
آمين.
Allah shi ƙara maka fahimta.
آمين.
Allah shi shirya mana 'ya'yanka.
آمين.
Allah rama, Allah shi ƙara maka ilimi albarka.
آمين.
Allah shi ƙara ɗaukaka ka.
آمين.
Allah shi jagora.
آمين.
Ya Allah, muna roƙonka Allah ka shirya da 'ya'yanmu.
آمين.
Allah ka sa musu albarka.
آمين.
Ya Allah, muna roƙonka.
آمين.
Allah ka karɓi ibadan.
آمين.
Wannan azumi da muke yi, Allah ka sa mu yi shi lafiya, mu ƙare lafiya.
آمين.
Da ranko ko kafara.
آمين.
Ya Allah, mun je ka karɓi ibadan.
آمين.
Ya Allah, muna roƙonka duk abin da zama matsala cikin rayuwar mu, ko kuma da shi.
آمين. آمين.
Wannan dukkan bukatun mu na Allah, muna roƙonka duk abin da za mu yi ka sa mu yi shi don Allah.
آمين. آمين.
Allah shi ɗebe mana da shi al'amura.
آمين.
Allah shi kare mu daga Allah shi kare mu daga wahala.
آمين. آمين.
Allah ka arzuta mu da halal.
آمين. آمين.
Allah ka ciyar da mu, ka suturtar da mu da Allah shi kare mu da haramun.
آمين. آمين.
Allah ka ƙara mu asiri ka dukkan al'amura.
آمين. آمين.
Haƙƙin Muhammadu Rasulullah.
صلى الله عليه وسلم. آمين.
Haƙƙin Muhammadu Rasulullah.
صلى الله عليه وسلم. آمين.
Haƙƙin Muhammadu Rasulullah.
صلى الله عليه وسلم.
اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وخالقنا.
آمين. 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 آمين.